Ran da aka naɗa Sunusi Lamido Sunusi, shi ma Ganduje sabon gwamna ne, tare suka shigo. Da ya shigo a ranar, ana zuwa farkon sallah da zai yi, farkon sallah da zai yi ta Idi, ita ta fara ɓata mana rai. Sallar Idi ta zo, aka buga wa Sarki Sunusi Lamido Sunusi, shi ne liman. Kin san shi ko ina sai ya karɓi liman, ba shi da wani abu, kowa ya kan limamu. Akwai limamin fa na Kano, amma duk ya karɓe mai aikinsa. Shekaran jiya murna aka riƙa mai, aka ce aikinka ya dawo. Shi ya ja aikinka ya dawo, an karɓe. Kuma inda za ki gane yana da ilimi, amma wani ya manta da ilimin saboda sauri. Wannan lokacin da ya je, ya san cewar Juma'a a kan bako ba wajibi ba ce, amma ya karɓe a limamin ma na loko ɗin inda suka je na wannan garin ne ko loko ne ko suna wani, ya ƙwace limanci. Shi ya limanci fa, shi kullum sai ya nuna, kin sa abin da yi, ai yan ƙauyen ma ya nuna musu ya iya Larabci. Je ta zuba musu Larabci, ya zuba ya abin nan, wai ya nuna ai shi malami ne. Maimakon ya tawalu'u ya koma baya, wani ya ja shi limamin, shi ma limamin garin ya ji daɗi ya ja sarki, ya ji ya ja sarkin Kano, ya alfahari da wannan. Amma bai shiga cikin mamu ba, sai ya karɓa ya ci gaba. Haka yake. To haka yi wannan rana, ya karɓi sallar Idi, muka bugo masa cewar ga mu nan za mu zo. Mun taho, baki ga irin gudun da muke a hanya ba. Wallahi kafin mu zo ya tada sallarsa. Da mu da gwamna a kan kwalta muke sallah, kowa ya gani. Ba mu samu sallar ba. Da aka gama sallah muka tafi, aka gaya masa ba kyauta ba. Na gaya wa sarki a cikin abubuwan da ya aiko, kuma aikowa ya bari in gaya muku yanda abin ya faru. Jama'a, ba wai faɗa nake yanzu ba, abin da nake gaya sarki ne ni da shi, shi nake so ku ji. Ya aiko jakadiyarsa wurina, Binta sunanta, wanda ta aiko ta, Binta Adamu Bacirawa, matar Isiyaku, wani famanan sakatare ne wanda ya ritaya. Ita ya aiko zuwa gare ni, ya ce a zo, tana da alaƙa da ni, ta san ni, ta gaya min sarki yana son gani na. Ta zo gidana ta same ni, ita wannan Binta, ta ce mini sarki ya ce yana son ganinka. Na ce me yake faruwa? Ta ce an ce ba wanda zai iya sulhunta sarki da gwamna sai kai Alibaba, saboda haka sulhu za a yi. Na ce to Binta, gwamna baya gari, ni kuma ba zan je wurin sarki ba saboda rigimarsu ta ɗan yi tsamari, sai na gaya gwamna. Amma in gwamna ya dawo, ki gaya mai martaba zan zo in ya yarda. Gwamna ya zo, muna tare da ni da shi da Nasiru Aliko Koki da deputy gwamna, mu huɗu a ofishinsa. Na ce Excellency, sarki ya aiko na je, amma ya ce dalilin kira na don in zo in muku sulhu. Gwamna ya ce to ba laifi, ai sulhu alheri ne, ka je. Na buga wannan Binta, na ce ta gaya wa sarki, ta gaya masa cewar gwamna ya da in je, yaushe zai zo? Aka bani gobe 11 na dare. Lokacin Shek Karibullahi yana karatu a gidan sarki, da azumi ne. In ya an tashi da karatu in je mu zauna da sarki. Aka haɗa ni da wani wai shi ya haya, wakilin Falaki, ba Falaki ne, wakilin Falaki ya haya, shi ma ƙanin sarki ne. Aka haɗa ni da shi, aka ce in zo, suka ta jira na a bakin gate. 11 muka zo, sai muka ga lokacin ake fita da karatun. Bayan an watse muka shiga. Ya ɗauke ni ya kai ni wurin mai martaba, da ni da ɗana Salim. Muka shiga wurin mai martaba, muka zauna kafin ya fito. Akwai kujera doguwa, akwai wasu kujeru da haka a cikin wani labirari, Salamatu, a cikin wani labirari a gidan sarkin a sama. Can sai ga sarkin Kano ya fito murabus, wato shi Sunusi Lamido Sunusi ya fito babu rawani. Ya fito muka gaisa, Malam Ali Baba mai da ya miƙa hannu na ƙi karɓa, na durƙusa a gaban ɗana Salim. Kuma Salim ya san da Buhari ma hannu muke, da gwamna ma hannu muke. Na durƙusa muka gaishe shi mu da Salim ɗin. Ce na gode, ya koma kan kujera, ni muna ƙasa. Na ce to Salim, koma ka jira mu can.
Ya ce abin da ya sa na kira ka, Malam Ali, domin to gwamna ya gaya min, ya ce watakila ya tambaye ka me muka yi mai, duk abin da ka sani ya mana ka gaya mai. Ya ci gwamna. Saboda haka sai ce, Malam Ali Baba, ina gajiya. Abin da ya sa na kirawo ka, munafukai sun haɗa mu da gwamna, rigima ta yi tsanani da shi, hatta waya ta baya ɗauka. Gwamna da koyaushe yana gidan nan, amma yanzu ya zama waya baya ɗauka. Ali Baba, sannan kuma an zo an kacaccala gidanmu, an raba gidanmu, an ba da sarauta, an ɗauki haƙƙinmu an ba wa 'yansu. Wani irin laifi muka yi haka? Sai na ce, to mai martaba, tunda ka kira wani zan gaya ma, tunda ka ce laifi kuma ka ce mun zo ne domin in muku sulhu, to amma sai an gaya ma laifin. Farko dan kai daɗe, mun zo za ka tada sallah, mun gaya ma za mu zo, ka tare kafin mu zo. A kan kwalta gwamna ya sallah. Ya ce to ai an ce mun ya shigo masallaci. Na ce in ya shigo gwamna a bayan sahu zai tsaya? Ba wuri za a ware mai ba inda zai zo da shi da mutanensa a gaban sallah, tunda ba farilla ba ce, ko yaushe za a iya yin sallar? To ai na ba da haƙuri a wansa ta tima, ai na sauko, sarki ba sauka daga doki, amma na sauko daga doki na zo na ba shi haƙuri, ashe ba a haƙura ba. Na ce laifin ka ce a gaya ma. Ce ka ji ɗaya. Na biyu, ran kai daɗe, za mu yi siyasa, za mu yi zaɓe. Duk wani ɗan PDP wanda za su zai zaɓe, ka kawo miliyan 2 ka ba wa kowa, ran kai daɗe, domin ya kada mu, ya kada jam'iyyar APC. Ran kai daɗe, wannan yana cikin laifukan da kai mana. Sai ya ce ah to ai abokaina ne na hurɗa, ya sun zo sun gaya min za su tsaya taro, abokan hurɗa ba zan taimake su ba. Na ce ranka daɗe, da APC baka da irin wannan abokan? Me yasa su baka taimake su ba? Ya ce to amma kamata ya mutum ya yi iko da dukiyarsa, ba sai an sa shi ga yadda zai baga wanda zai bawa. Na ce laifin ka ce in gaya maka, in na gama ka bari in kare ka tattara su ka doki. Na uku, ranka ya daɗe, wanda ya fi kowanne girman laifi a wurin Ganduje, wurin kowa ya ɗan siyasa, idan a wurin Allah ne kuma sunan laifin shirka. Idan ka ce a bauta Allah tare da wani, to ka yi shirka. Babban laifi ne wanda ya fi kowanne laifi a wurin Allah. Shi kuma ɗan siyasa, laifin da ya fi kowanne girma a wurinsa shi ne ka ce a zaɓi wani ba shi ba. Shi kuma wannan laifin ya fi kowanne. Ranka dai da daraja irin taka, ka fito rediyo da Facebook da abuwa ka ce a zaɓi Abba Gida Gida domin shi ɗan gidan nan ne, ɗan Bakwayo ne, ɗan jikan Bakwayo, ɗan Amadu wane ne, ɗan Sharu, duk ka faɗa. Ka ce a zaɓe da hakimanka da masu unguwanni da dakatai, ka ba su umarni su zaɓi Abba. Dubi girman kujerarka, ko ba su bi dan umarni za su yi dan tsoronka. Wannan abin aka faɗe shi a rediyo. Wannan shine babban laifin da ya fi damun Ganduje. Sai ya ce to kai ko kai ne gwamna zai fito da gidan, yanzu ka ce dan Bakwai jikan waye, to dan gidan nan ne fa, yanzu za a ɗauko gwamna daga gidan ku ka je ka ce ai wani gwamnan ba annan ba. Na ce ai ni laifi kake ce.